Hukumar Raya Yankin Arewa maso Gabashin Najeriya ta shirya wani taron tattaunawa akan ƙaddamar da motocin lantarki da ake kira e-vehicles a turance a hedkwatarta da ke nan birnin Maiduguri, ƙarƙashin jagorancin babban manajan hukumar, Dr. Muhammad Goni Alkali. Taron ya tattauna muhimman masu ruwa da tsaki a harkar sufuri, ciki har da jami'ai daga ƙungiyar direbobi ta ƙasa, wato NURTW, da ƙungiyar masu motocin sufuri na ƙasa NARTO, don tattauna shirin samar da motocin lantarki guda 10,000 a jihohi shida na arewa maso gabashin Najeriya.
There are some very key pronouncements by Mr. President on how to intervene in these climate consequences for the future, and also as a result of certain decisions, how to improve or reduce cost of living and so on and so forth. Some certain decisions were made, especially in terms of transportation.
Idan kun kula, sati da ya shige muna gidan shugaban kasa a Abuja. Muka nuna masa sample na motocin nan guda uku, kala uku: keke napep da taxi da bus. Muka mishi bayani, ya gamsu. Yana shiga bus na tsaye ma rike wannan abin, sai ce "MD approved." Wannan zama da muke da ku, dama muna so mu ji menene ra'ayinku. Shin wannan abin zai karbu a North East? Kuma tun da kun karba, an karba kenan. Da ku da mu a zauna ga tsarin da za a bi don wannan abin ya aikatu. Wannan shine burinmu, kuma mun cimma burin nan insha Allahu. Daga nan gaba sai aiki. Ɗumamar yanayin nan, gas da ake konawa a duniya, in ka sa fetur kana fidda hayaki. Hayakin nan shi yake zuwa sama yake kakkare wa'yansu abubuwa. Shi yasa ake samun guri sai ga zafi ya karu ko sanyi ya karu, sai ka ji an yi ambaliya. Duk wannan shine sanadin.
Manufar wannan shiri shine rage illolin canjin yanayi kuma rage tsadar sufuri, wanda zai taimaka wajen kyautata rayuwar al'umma a yankin. Ko dai a makon da ya gabata, hukumar ta gabatar da samfurin waɗannan motocin lantarki ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda tuni ya amince da shirin. Daga cikin motocin da za a samar sun haɗa da keke mai kafa uku, wato keke napep mai ɗaukar mutum tara, ƙaramin keke mai ɗaukar mutum huɗu, babbar mota mai kuma ɗaukar sai kuma babbar mota mai ɗaukar mutum 40. Waɗannan motoci ana sa ran za su sauƙaƙa zirga-zirga a cikin jihohi da kuma biyan buƙatun al'umma daban-daban. A yayin tattaunawar dai, wakilan NURTW da na NARTO sun gabatar da shawarwari kan yadda za a aiwatar da shirin cikin nasara.
Inda hali, a dubi yanayin fara zakulo ko daga cikin membobinmu tare da injiniyoyinku, a fara training ɗin mutane da za su handling ɗin waɗannan equipment da za a fara kawo. Shine layin farko da muke gani ya kamata a fara bi. Su charging point inda za a je a ajiye ta tare da wajen maintenance ɗinta, probably ko a gina su tare wuri ɗaya a kowane selected areas da aka zaba na kowane jihohi da suka shafi wannan notice.
Kamar yadda aka faɗa, wannan abu ne na ci gaba ƙwarai da gaske, musamman yadda ake dubawa da hardship da kasan take ciki yanzu. In an samu wannan abubuwa, zai taimaka ma talakawa da mutanen da suke cikin ƙauyuka. So abin da nake son kara shine batun maganan kayan gyaran waɗannan mashina. A taimake mu, daga cikin wannan members akwai wanda suke fita waje sukan siyo irin wannan kayan, a ba su su kawo, kuma da sharaɗi maybe in mun yi sa'a za a kawo kaya ingantacce.
Wannan tsarin dai na zuwa ne a daidai lokacin da Najeriya ke fuskantar ƙalubalen ɗumamar yanayi da hauhawar farashin sufuri. Wannan ne yasa hukumar ta ga ya dace don tabbatar da ci gaba mai ɗorewa da tattalin arziki a yankin arewa maso gabashin Najeriya.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.